السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد، فإلهكم إله واحد وبشر المخبتين. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم، والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير، فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفع الله الناس الناس بعضهم ببعض لهدمت الصوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. الله أكبر. الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah rabbil alamin. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsawaita rayukan mu cikin aikin alkhairi. Abinda kuma mu take ɗauke da shi, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin sa na ƙarshe na ban kwana shine la ta kan ku dawo ku zama kafirai a baya yadda sashen zai zo yana yin. Amma kafin in shiga cikin abin da nake so yi magana a kansa, akwai sako kamar haka. A jiya wani babban mutum ya kira ni ba suna cikin wani guru wanda ya shafi manyan mutane a ƙasar nan. Akwai musulmi, sannan akwai wanda ba musulmi ba a ciki, kuma akwai shugabanni da jagorori na addini a ciki. To sai ji ana discussion a ciki, ana cewa wai hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ta gina Islamic a menene ko department ne a Kaduna. To shi ne ake so a confirming a ji daga bakina. Sai na ce to na farko dai, abin da su waɗannan suka je suna tattaunawa cikin wannan group, suna cewa hukumar tsaro ta farin kaya ta gina Islamic department a Kaduna, wannan magana banza ce, ƙarya ce. Saboda a haka suka faɗa, banda Islamic school, cewa Islamic department yan a ba shi ne. Saboda a in wani abu ya yi nuni, abin da ya yi nuni, shi shugaban hukumar tsaro ta farin kaya na san wane da Ajayi, abin da ya nuna shi ne ya nuna cewa bai kyamatar al'ummar musulmi. Kuma kafin a ba shi wannan muƙamin, ina da cikakken bayani a kansa wajen Kirkinsa da kuma yadda yake mu'amalantar mutane mu'amala mai kyau, musulmansu da wanda ba musulmansu ba. Wanda irin waɗannan shugabannin a yanzu wanda za su yi ƙoƙarin haɗe kan al'umma ba tare da kyamar kowane ɓangare ba, su Najeriya ya ɗauke ta ya bayar da ita ga Malam Yusuf Sambo ya jagoranci makaranta, wanda dama ana karatu a gurin. Akwai filin, sai zama makarantar tana buƙatar a sabunta gininta. Shi kuma ya zo a matsayinsa na wanda ba musulmi ba, wannan bai sa ya kyamaci addinin musulunci ba. Lokacin da ya fahimci wannan buƙata ce ta musulmi, ya yi musu. Sheikh Malam Yusuf Sambo daga cikin Sheikh shugabantar makaranta. Ni ba labari ba, ran da aka fara bikin buɗe makarantar, tun daga farko har ƙarshe ni ina wani da ni aka yi. So su waɗannan malaman Kiristoci ko wasu daga cikin ya kamata su ji tsoron Allah. Najeriya Allah haka ya riga ya ga daman ta zauna. Duk wani wanda ba musulmi ba yake tunanin akwai lokacin da zai iya ƙarar da musulmi dan ya zauna shi a ƙasar. To wannan tunanin ya dina shi. Haka in akwai wani musulmi da yake ganin ba zai zauna lafiya ba a Najeriya sai ranar da ya ƙarar da wanda ba musulmi ba, wannan tunanin akwai shi. Ba shi kaɗai ba, cikin waɗanda mu addinin mu na musulunci Allah ya faɗa mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mutum ko ba ma addini ne da shi abinci, za mu tabbatar wa da mutane kirkin sa, kuma ko addinin mu ne da kai abinci ba abin da ya shafe mu da ziyarta. Akwai Janar Christopher Musa, wanda shi ne Chief Defense a yanzu, ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma yana da abubuwa da yake kai na ya za a yi taimaki yankin nan da al'umman yankin nan ba tare da bambancewa ba tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, yankin kawai yake kai. To irin waɗannan da shi Janar Christopher Musa da shi shugaban hukumar tsaro ta farin kaya a yanzu, Samson wane ne Ajayi, kamata ya yi a ce wato su waɗanda ba musulmi ba su alfahari da abin da suke don ƙoƙarin ɗinka Najeriya da yadda za a zauna lafiya, ba su yi amfani da irin wannan damar ba don ƙoƙarin cinna wata wuta kada Najeriya ta zauna a cikin wato lafiya. Haka nan shugaban hukumar tsaro ta farin kaya ta wannan jiha shine Dr. Hakim Abiwula, shi kansa yana ƙoƙari yaya za a yi mu da muka shiga abin da ya shafi lamarin tsaro, duk irin gudunmuwar da ake bayarwa yana bayarwa don jihar nan ta zauna lafiya. Kusan Ramadanin nan da ya wuce, wajen ƙoƙarin tattare kan waɗanda suke alaƙa da harkar tsaro, ya kira ɓangarori da dama a zo ofishin a sharuwa kusan tare da malamai, kusan shi ne mutum na farko da ya fara irin wannan ainihin wato tsari. Saboda haka mu duk wanda aka ɗora ma nauyi, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, addu'ar da za mu yi masa, nauyin da aka ɗora masa, Allah ka ba shi ikon sauƙi. Mahaifiyata ta yi rashin lafiya a iya kwanan ta 12 kafin Allah ya mata. Lokacin da na koma don in musu godiya, sanda ta zauna gurin da musulminsu da wanda ba musulminsu ba sun mata mu'amala mai kyau, ta yi musu mu'amala mai kyau. Da na je, wasu daga cikin staff abinda suke faɗa mu, akwai da yawa daga cikin waɗanda ba musulmi ba da suka riƙe shugabancin wajen. Kuma alhamdulillah za ka samu addinin ne ya bambanta, amma mutanen kirki ne ta fuskar mu'amala. Da aka kwanan nan da na je NTA ne musu lakcoci guda biyu. Ta farko da safe, na koma ne musu tsakanin magariba. Na ce ana samu ka ga mutum babba musulmi, mutumin kirki ta fuskar mu'amala, in Allah ya ba shi dama bai cutar musulmi, bai cutar wanda ba musulmi ba. To haka ake samun wannan a cikin Kiristoci ma. Kaga mutum gashi babba ya kai wani matsayi, ya riƙe muƙami, amma duk wanda ke ƙasa da shi bai kuka da shi ta fuskar mu'amala. Kamar yadda ake samu kaga ga wani ga da'awar musulunci, ga shi kuma bakin azzali, uwa kuka yake. Kamar yadda ake samu kaga wani gashi kirista ne, gashi bakin azzali, har ƴan uwansa kiristoci kuka suke. Don haka ya kamata masu wannan tunanin su tsoron Allah su bari. Shi wannan shugaban hukumar tsaro ta farin kaya na yanzu, wanda yake bibiyar ayyukan da yake, ya san irin ƙoƙarin da yake yi ta yadda za a yi ƙasar nan ta zauna lafiya. Allah ya masa jagoranci, Allah ya yi da hannunsa. Hudubar ma abin da za ta kunsa shine wutar da aka kunno mana yanzu a yankin nan, wanda mun ɗauki sama da shekara ɗaya muna bayani a kanta. Babu abin da ke damu mutanen arewa yanzu kamar yadda aka sani shine sama da matsalar tsaro. Babu ita. Ita matsala ta zaman lafiya, za mu ga cewa Annabi Ibrahim abu biyu ya roƙa wa garin Makka. Ya ce: "Rabbi ja'al hadha al-balada amin." Allah ka sanya garin Makka ya zama akwai aminci, sannan Allah ka azurta mutanen garin. Idan ƙasa tana da arziki, in Allah ya hana ta zaman lafiya, to ya hana ta babban ba yadda za a yi ta amfana da arzikin da take da shi. Mutanen mai yanzu da suke kudu Saudiya, jiya na yi hira da wata doguwar fira, yanzu da gwamnatin Saudiya ta ɗauki matakin gyara. Jiya ta ƙasar Saudiya take da zaman lafiya da abinci mai kyau. Matsin da aka sa su yanzu da yawa sun gwammace yadda Najeriya ta gara su dawo cikin ta su rayu da rayuwa a Saudiya. Saboda yanzu tsarin Makka nan gaba su suke su mai da ita duk garin Makka babu wani mahaluki da yake da mallaka ita, gaba ɗaya masu suke so su mai da ita. In ka ga mutum a Makka wani abu ya shigo ya fita. To su sun gyara ƙasar su. Ku kuma kowa an cire mai kishin ƙasar. To ya za su bakku su gyara ƙasar su, ku je ku lalata musu ƙasa? Hauka suke yi. So duk wanda yake alfahari da wata ƙasa yana jin daɗin ta, to ya dawo a zo a taru a gyara ƙasar. Kuma wallahi ba ka gane ƙasar nan tana da amfani gare ka sai ka fita ka bar ƙasar. Don wallahi duk inda ba ƙasar ka ba in ka je, wala ba za ka samu cikakken inci da zama ba da walwala. Amma wanda suka fita suka yi yawo da duniya su za su gane abin da nake nufi. Wanda yake kifin rijiya in ya taso iyakarsa Najeriya ko iyakarsa jihar su, ba zai gane abin da muke nufi ba. Shi yasa muke roƙon Allah, Allah ya yi mu, Allah ka gyara ƙasar nan, Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Babban fitina da aka kullo mana da ita, ita ce fitina ta kabilanci. An riga an yi dukkan plan ɗin da za a yankin nan bai wargaje ba. To yanzu last plan da makiya suke da shi, yaya za a yi su kawo abin da in wutar rigimar ta kunnu, tunda an gwada addini da sunan rigimar bai yi ba, to bari a danno da rigimar kabilanci. Yanzu wannan shine last abin da ya rage. Akwai wata mata wadda dukkan wanda suke bibiyar social media sun santa, ba sai na kira sunanta ba, wanda daga ƙarshe ta fito da kanta ta faɗa cewa ta yi ridda, ita kafira ce da makamantan wannan. Tana daga cikin waɗanda a farko farko suka yi ta rura wutar rigimar Bafulatani da Bahaushe. Na tabbatar da duk wanda ya halarci masallacin idin nan, kaso 95% idan Bahaushe ne sai ka same shi yana da alaƙa da Fulatani. In Bafulatani kai wani yanzu kana kallon shi ba ma sai an faɗa ma ba, ka san Bafulatani, amma yaren ya ƙwace, bai jin kowane yare sai wa? Sai Hausa. Al'ummar da Allah ya yi mata ni'ima kaman Ausu da Khazraj, haka Bahaushe da Bafulatani suka koma a arewacin Najeriya. Shi yasa ba ma a cewa Bahaushe Bafulatani, sai dai a ce Hausa Fulani, ko adabi ba a yi, saboda alaƙar da suke da shi. To wannan rigimar da muke faɗa wa mutane, idan shi yasa bayan sallah hatta da yawa daga cikin malaman addini ba su fahimci rigimar da aka danno ma yankin nan ba, wanda wannan shine last na makiya Allah da ya rage su amfani da shi su rubuta ƙasar nan. A tunzura wasu da sunan Hausawa, A tunzura wasu da sunan Fulani, a ɗauki makamai a ba wannan, daga nan kasuwar sai da makami ta buɗe, sannan waɗannan ma a ɗauki makami a ba su. Saboda haka waɗannan su lashe takobin sai sun ƙarar da waɗannan, wayannan ma su lashe takobin sai sun ƙarar da waɗannan. Daga ƙarshe, dama yana daga cikin abin da malamai suke ce masa qitalul fitna, lokacin da duk musulmi ya tashi ɗauki makami ya kashe musulmi ɗan uwansa, to an riga an shiga yaƙin fitina, sai dai Allah ya kiyaye. To wannan shine abin da yanzu muke wa gudu, wanda ya zama wajibi al'umma ta ankara. Duk wutar rigimar da kuga ana kunno ta yanzu tsakanin Bahaushe da Bafulatani, to sani akwai wasu mutane a ƙarƙashin ta wanda su kuma natijar da suke so su samu shine gaba ɗayan yankin nan ya wargaje wargaje, wanda shekarun da aka ɗauka an kasa wargaza shi. Yanzu wannan shi ne last hope ɗinsu da ya rage da suke so su yi amfani da shi wajen wargaza al'umman nan a yankin. Da haka ya zama to godiya ta tabbata ga Allah. Allah maganarsa gaskiya ce. Wanda ya faɗa ya ce wa min ayat, yana daga cikin abin da ke nuna akwai Allah shine khalqus samawati wal ardi, halitta sammai da kasai da yayi, sannan waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, sai sabanin launin mu da harshen mu. Ni in zamanto wani yare, kai ka zamanto wani yare. Asali wannan fa abin da yake nuna mana a doron ƙasa shine mu yadda cewa akwai Allah. Shi yasa Allah ya ce inna fi zalika al-ayati lil alamin. A cikin wannan akwai abin lura ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su sani. Ina shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, bai da abokin tarayya. Ina shaida cewa annabi kuma annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne, zaɓaɓɓensa ne kuma babban badadayinsa ne, sannan aminin sa ne akan wahayi. Sannan manzon Allah ya fi da mutane shari'arsa, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata wannan manzo amintacce da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Wanda ya faɗa maganarsa gaskiya ce kuma shari'a ce. Ya ce la yanti yanna aqwam, wallahi wasu mutane su bari, yaftakhiruna bi aba'ihim, waɗanda suke yin alfahari da iyayensu, alladhina matu, waɗanda iyaye sun riga sun mutu. Manzo Allah ya ce inna ma hum fahamu jahannam, kuma su iyaye wato bakin garwa shine su na jahannama, dan ba akan abin kirki suka mutu ba, amma gashi suna alfahari da iyaye. Aw la yakunanna a'wana ala Allah min al-ju'al alladhi yudahdiqu al-qira'at an, ko kuma ya kasance su kasance a wajen Allah su ne mafiya kaskanci akan buzuzu ko tsutsar da take amfani da bakinta wajen tunkuɗa bayan gida shine tashi. Sai manzon Allah ya ce inna Allah azhaba ankum bayyatul jahiliya. Allah ya riga ya tafiyar muku da alfahari na jahiliya da kuma yin alfahari da iyaye. Manzon Allah ya ce inna ma huwa mu'minun taqi, ko dai ka zama mu'minin taqi wa fajirun shaqi, ko ka zama fajiri matsakacin lahira. Sai ya ce annasu kulluhum banu adam, mutane dukkan su ƴaƴan annabi Adam ne, annabi Adam kuma an halicce shi daga ƙasa ne. Ma'ana daga kowace kabila ka fito, asali fa duk muna da alaƙa da asali ɗaya, shine duka daga annabi Adamu. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, ni na halicce daga namiji da mace, waja'alnakum shu'uban, na sanya ku ƙasa ƙasa, yanki yanki, wa qaba'ila, sai na sanya ku kuka zama kabilu kabilu. Da Allah ya ce wannan bakula wannan bai nufi, wannan kaza, wannan kaza, ya sa ni dan a tashi a yi rigima, a ɗauki makami ana kashe juna, ana yaƙar juna. Allah ya ce ki ta a na yi haka ne don ku san juna, ku gane juna. Da kun haɗu da mutum ka gane kai ka gane ya gane kaza ne. Allah daga ƙarshe ya faɗa mana inna akramakum inda Allah atqakum. Amma yare bai da tasiri. Abinda Allah yake kallo, waye ya kusa da Allah ta hanyar jin tsoronsa. Duk da yaran larabci da Allah ya zaɓi ya saukar da Qur'ani da shi, Allah ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Wannan Qur'ani saukar da shi ɗaukaka ne gare ka da mutanenka, amma idan suka yi rubuta shi.
Abu Lahab kowa ya san yana da alaƙa da annabi ta fuskar mahaifin annabi da shi babansu da. Amma da Allah ya saukar da wahayi, ga sura nan muna karanta ta har kiyama, Allah ya saki ta tabbata da Abi Lahab. Bilal bin Rabah baki ne, dan uwan mutumin Habasha, amma da ya zo ya kama addinin manzon Allah ya shiga. Ko dan ƙaramin yaro ka tambaya ce waye ne kiran sallah annabi, zai ce maka Bilal. Da haka ake ce masa Bilal babban bawa. Da haka annabi ya ce na ji ni ina tafiya a aljanna, na ji Bilal yana tafiya a baya. Saboda ƙa'idar inna akramakum inda Allahi atqakum. Da mujarradin yare yana da tasiri ko baka ba Allah ba, da Abu Lahab ko bai ba Allah ba ya fi ka daraja a gurin Allah, shi ne yake balarabe, kai ba balarabe. Ya tabbata a hadisin Abi Nadrata, ya faɗa ya ce haddasani man sami'a khutbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi wasu ayyam, wanda ya saurari khutbar annabi ya faɗa a ayyamu tashrik. Manzo Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ala, ya ce ku saurara, inna rabbakum wahid, ubangiji ku ɗaya ne, wa inna abakum wahid, sannan baban ku ɗaya ne, shine annabi Adam. Manzo Allah ya ce la fadla li arabiyyin ala ajami, babu bambanci tsakanin balarabi da wanda ba balarabi ba, wala li ajamiyin ala arabiyyin, babu bambanci tsakanin balarabi da wanda ba balarabi ko balarabi da wanda ba balarabi ba, wala ahmar ala aswada, ko farin fata akan bakin fata, wala aswada ala ahmar, ko bakin fata akan farin fata. Manzo Allah ya ce illa bi taqwa, sai da Qur'ani, da wannan ne kadai. Sai manzo Allah yake cewa wato abalagtu, na isar da saƙon Allah kuwa? Qalu, sai suka ce ballaga Rasulullah, manzon Allah ka isar da saƙon Allah. Thumma qala, sannan ya ce musu ayyu yawmin hada, to wani wuni muke ciki yau? Qalu, suka ce yawm haram, muna cikin wuni wanda yake cikin kwanaki masu alfarma. Thumma qala, ya ce musu ayyu shahrin hada, wani wata muke ciki? Muna cikin wata mai alfarma, watan Zulhijja. Qalu, suka ce shahrul haram. Qala, thumma qala, ya ce ayyu baladin hada, wa gari muke? Qalu, suka ce baladul haram, gari ne wanda yake da alfarma. Qala, sai manzon Allah ya ce inna Allaha qad harrama bainakum dima'akum wa amwalakum. To yadda kuka san watan nan yana da alfarma, muna cikin kwanaki mai alfarma, muna cikin gari mai alfarma, to haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta zubar da jini. Qala, sai ce wala adri. Qala aw a'radakum, sannan annabi ya ce da mutunci amla ka hurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada, kamar yadda wannan watan da wannan garin da wannan kwanakin suke masu alfarma, haramun ne yin wani abu a ciki, haka zubar da mutuncin ku da zubar da kimar ku da zubar da jini yake haramun. Ku duba ku gani, shari'ar musulunci ba dan ta tsare mutuncin mutane wajen cewa wane mazinaci ne ya yi da sai sa ƙarshen ɗin da ba kowa zai iya cikawa, shine sai ka kawo shaidu guda huɗu sun gani. In ka ce wane mazinaci ne, aka zo da mutum suka ce sun gani, aka zo kan na huɗu ya ce to wallahi shi ko da ya zo ya gani yana gyara wannan, wallahi ko kun gani, ba ruwan shari'a da kun gani. Kuma a wajen a lokacin da ba za ku iya tabbatar da shaidu ba cewa kun gani, Allah ya ce ku a gurin su kuma karyata ne. Ba ruwan shari'a da wai da ka gani, saboda dan a kare mutuncin mutane ta sa wannan abu. Da haka ya zamanto annabi ya ce musu hada aballagtu, na wannan na isar da saƙon Allah. Qalu, suka ce ballaga Rasulullah, lalle manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Da Allah ya ce balligh shahidul ghaib, dan Allah duk wanda ya ji saƙon nan yana nan ya ɗauki saƙon nan ya isar da shi ga wanda baya. A ruwayar Ibn Umar ya ce na ji manzon Allah yana faɗa a wannan ranar yana cewa la tarji'u ba'di ba, dan Allah kar ku dawo ku zama kafirai a bayana, ta yadda yadribu ba'dukum riqaba ba'd, a ce sashen ya ɗauki makami yana yaƙar sashi. Annabi a huɗu na hajjatul wada'i, hajjin sa na ƙarshe, Yana faɗawa mutane, yana ce musu ba mamaki daga wannan aikin hajji ba zan sake yin aikin hajji. A ranar yake faɗawa, yana al'ummar al'umma, yana mata magiya, yana haɗa ta da Allah, ya zuwa dan Allah kan ku dawo ku zama kafirai a bayana. Ma'ana, babban aikin sako ne ta yadda a cikin al'ummar Annabi Muhammad sashen ke koma ya ɗauki makami yana kashe sashi. Za ku san ko ba maka ne yi maka magiya ya Allah ya ce wa dan Allah kar ka yi, in kana da mutunci ya kamata. Ballantana manzon Allah ya zo ya kalli duniya, yana ma al'ummar samakiya, yana haɗa su da Allah, yana cewa da ta duba a ba dan Allah kan ku zama ku butulce ma Allah a bayana ta yadda a samu su ɗauki makamin suna kashe su. Yanzu ku kalli rigimar da ake a yankunan nan namu, da Fulanin da ake kashewa, da Hausawan da ake kashewa ne, da Allah duk musulmai ne ke kashe kafirai ko a'a musulmai ne ke kashe musulmai? Musulmai ne ke kashe musulmai, kuma da sunan fada da ta'addanci ake wannan magana. To irin wannan matsalar ta faru. Al-Imam al-Baghawi ya kawo cikin tafsirin sa dalilin saukar waɗannan ayoyi. Tun daga ya ayyuhal ladina amanu in tusibu fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya faɗa yake Zaid bin Aslam ya ce inna Shas bin Qais al-Yahudi. Wannan mutumin ana ce masa Shas bin Qais ba Yahudi. Wa kana shaykhan alim al-kufri shadid al-ta'ana al-islam. Dattijo ne wanda ya daɗe cikin kafirci ga kuma sukan musulunci. Marra ala nafarin min al-aws wal Khazraj fi majlis al-jam'i yatahaddasu. Yazo ya wuce ya ga Aus da Khazraj, wanda kafin Annabi ya zo Madina muguwar rigima ake, kuma da Aus da Khazraj nan ba asalin ƴaƴan mutum biyu ne, wa da ƙani, amma da suka zo Madina aka zo aka yi ta rigima, sashi ya kasa sashi, saboda akwai wasu mutane da suke gefe wanda suke kunna wutar rigima. Da ya wuce, da Annabi ya zo ya haɗa kansu, aka daina rigima, aka zauna lafiya. To mutanen da da suke faɗa suna kashe juna, shi wannan bai mutum yana zuwa sai ya gan su zaune a waje ne suna fira. Bagara ma ra'a min kulfatihim wa salati zati bainihim fil islam. Wannan abin sun yi fusata shi na haɗuwar kansu da rikicin da ake da an dina, an dawo an zauna lafiya. Ba'da allazi kana bainahum fil jahiliyyati min al adawa, bayan irin abin da ke cikin su na rigima a jahiliyya. Qala, sai ya ce qad istama'a malak bani Qaila bi hadhihi al bilad. Yace wallahi in dai waɗannan mutanen suka zo suka haɗa kansu a wannan garin, wallahi ma lana ma'ahum idza istama'u biha min qarar. To mu shikenan, mun shiga uku, ai ba mu da matabbata. Ku ji yadda ake, ku gane cewa ma dama al'ummar nan za ta tafi a haɗa a yadda take, a yadda aka sani alaƙar Bahaushe da Bafulatani, ga ku wanda su kuma suna ganin ba za su samu abin da suke so ba. Fa amara shaban min al-yahudi kana ma, to tare da shi dama dattijo ne, tsoho ne, ya kware gurin sharri, suna tare da wani matashi, sai ya ba shi umarni. Fa qala ilayhi wajlis ma'a, je ka dumfari mutanen ka zauna tare da su. Thumma dhakirhum yawm Bu'ath, sannan ka tuna musu ranar yaƙin Bu'ath, wa ma kana qablahu, da abin da ya faru kafin yaƙin Bu'ath na rigingimu da suke tsakanin su. Wa ashhadu, ka je ka rera musu waƙoƙin ba'da ma kanu taqabalu fihi min al-ash'ari, irin waƙoƙin da suke faɗa sanda suke rigima da su suna kashe juna. Wa kana Bu'ath yawm iqtatalat fihi al-Aws ma al-Khazraj. To wannan yaƙin Bu'ath da ya ce wannan matashin ya ce tana yi waƙoƙi ya tuna musu, rana ce da aka yi rigima tsakanin Ausu da Khazraj, mutanen da suka mutu Allah kaɗai ya sani. Kuma na ce muku asalin Ausu ɗin nan fa da Khazraj ɗin nan fa kabila ce asali, da Ausu da Khazraj wa da ƙani ne fa. Amma yanzu sai da aka samu wasu makiya ƴaƴan wa da ƙani sun zo sun kunna rigima tsakanin su. Da ya faɗa mai haka sai yake ce masa wa kana zarfu fihi lil Aus ala Khazraj. A ranar yaƙin Bu'asu da aka yi sai zaman to Aus suka samu nasara a kan Khazraj. Fa fa'ala, wannan matashin kuma sai wa takallama, fa takallama al inda zalika, yana zuwa Yaron da ya fara rera waƙa, wannan bai Yahuda, yana tuna irin abin da aka yi na kashe-kashe, da yadda nan suka kashe sashi, da yadda nan suka kashe sashi. Yana fara yin wannan, yana motsar da waɗannan waƙoƙi. Ba ta kallama alƙawar inda za sai su ma mutanen Ausa da Khazraj sai suka fara magana. Fatanasa, sai jayayya ya fara, wata fafa, sai alfahari ya shigo, hatta sawa rajulan ila al-hayy ala. Daga nan mutum biyu daga wannan kabila suka tashi suka gudu, suka hau abin hawa. Aus bin Idbiru ahadu bani Haritha min al-Aus wa Jabbar bin Sakhr ahadu bani Salama min al-Khazraj. Kaga wannan daga kabilar Khazraj, wannan daga kabilar Aus. Wannan ya hau abin hawa da sauri ya tafi, wannan ma ya hau abin hawa da sauri. Fa taqawala thumma qala ahaduhuma li sahibi. Da suka zo bayan kowa ya hau abin hawa ya kuma kamin ya dawo, sai ya ce ya in shi tukum wallahi radatu al'ana, in kuna so yanzu a dawo da yaƙin nan sabuwa, wallahi yanzu sai a dawo da ita. Kaga ba Yahudi ya samu abin da yake so. Ashe wannan zaman da suka yi bayan annabi ya zo kan siyasa, su kuma Yahudawa sun riga sun gama lissafi, sun gane cewa in dai kan mutanen nan na bayan rigimar da suke hada su kuma ba za su zauna lafiya ba. Da ya faɗa haka, wa gadi ban to sai ɓangarorin guda biyu, Ausu da Khazraj, sai suka yi. Faqad wa qala qad fa'alna silah mawqif shi kenan. Daga nan aka ba da shila nan ɓangaren da nan ɓangaren, aka ce jama'a da kuma kan lokacin azhar, lokacin da rana za ta zafi, lokacin ya kamata a fito a fito. Wa hiya hadratu fa kharaju ilaiha wa lammat al-aws wal Khazraj ba'daha ala ba'd ala dawam allati kanu alaiha fi jahiliya. Aus ta tattaro mutanenta, Khazraj ta tattaro mutanenta. Yanzu za a koma akan abin da aka baro na jahiliya, na rigimar da ake yi da manzo Allah ya yi. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kharaja ilayhi mimman ma'ahu min al-muhajirin hatta da annabi yana zaune tare da muhajir, ko sai ya labari an ce masa ga Ausu can gaba ɗaya sun tattaru, ga Khazraj sun tattaro makami, sun sa lokaci cewa a guri kaza za a dawo, za a manzo Allah ya tashi hankalinsa a tashi, ya ɗibi jama'a, ya je wajen ya same su, ba da ya ce ya ma'ashar musulmi, ya kuka musulmi, a bi da'awar jahiliyyah wa ana bayna. Yanzu da'awar jahiliya kenan, wannan da'awar da ake so a farar mana ta rigima tsakanin Bahaushe da Bafulatani, rigima ce ta jahiliya. Manzo Allah ya ce yanzu da'awar jahiliya za ku sake dawo da ita bayan ina cikin ba'adin da akramakum Allah bil Islam, bayan Allah ya karrama ku da musulunci, wa qata abi an kumul amr jahiliya, bayan Allah ya yanke muku wannan al'amarin na jahiliya, wa allafa bainakum, ya haɗa tsakanin, tarji'una ila ma kuntum alayhi kuffara, sai ku koma akan abin da kuke kai na kafirci. Annabi ya ce Allah Allah. Annabi ya magiya ya ce ina haɗa ku da Allah. Ka ko san duk abin da zaka ga annabi yana mutum magiya, wallahi in baka yi ba sai ka ga abin da baka so a rayuwa. Ko ba hankali ya zo ya kalle yana wani Allah, ina haɗa ka da Allah, dan Allah ka yi ma Allah, billahi da kake sai ka ga abin da ba ka so a rayuwa. Wannan magiyar da annabi ya ma al'umma shi ce Allah Allah, rashin yin yana daga cikin abin da su ya jefa yankin nan wanda ba fata muke. Fa arafa al-qawm annaha nasakhatun min ash-shaytan. To daga lokacin sai sa au suka sai suka san cewa wannan abin da ya faru wata fuska ce wa kai min aduwwihim, suka san cewa wani makirci ne makiyansu suka kulla musu. Fa alqaw silahan min aydihim. Bambancin sahabbai da duk abin da suke, Qur'ani yana lankwasa su da kuma maganganun manzon Allah in ya zo da saboda Allah ya ce musu ni'matallahi alaikum wa mithaqahu allazi wathaqakum bihi id qultum sami'na wa sun suka ce manzon Allah sun ji to kuma suna yin biyayya.
Wa bakaw, sai suka fara kuka. Wa ana ba'duhum ba'dan, daga nan sashi sai ya dawo yana rungumar sunan su. Sun man sarrafa ma'a rasulillahi sabiqina mubtina, sannan sai suka juya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da lokacin ne Allah sai ya saukar da waɗannan ayoyi, ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tusibu fariqan min alladhina utul kitaba, idan kuka ce za ku dinga wani ɓangare na waɗannan mutane, Allah ya ce ruddukum ba da imanikum kafir, wallahi sai sun mai da ku kafiri bayan kuna da imani. Wanda wannan rigimar abin da za ta kai mutane zuwa gare shi nan. Allah ya ce musu: wa kaifa, ta yaya ma bai ma dace ba, tafkuruna, ku kafirce ma Allah, wa antum tutla alaikum ayatullahi, alhalin ana karanta muku ayoyin Allah, wa fiikum, a cikin ku akwai manzon Allah. Wa man ya'tasim billahi, duk mutumin da ya yi da igiyar Allah, faqad hudiya ila siratal mustaqim. Allah ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma masu imani, ya ce musu: ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda rigima kan kabilanci, ɗaya daga cikin sharrin da tana ja maka ka mutu, wallahi ba akan musulunci ba. Allah ya ce mana: wa tasimu bi hablillahi jami'an, ku riko da igiyar Allah ga baki ɗaya, wala tafarraqu, kaskura. Ya ce musu: wadkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku mana, idh kuntum a'da, da ku makiyin juna ne, amma fa Allah fa baina qulubi, sai Allah ya haɗa zukatan ku. Da haka sai ya zama to fa asbahatu, sai kuka waye gari bi ni'imati, da ni'imar da Allah ya muku, sai kuka zama to ikhwana, dan uwan juna. Ashe yanzu al'ummar da da muke dan uwan juna, a waye gari ana rigima, bala'i ne, azaba Allah ke mana. Wanda yana daga cikin amfanin jihadin da Shehu Usman yi a nan ƙasar. Ka je ka duba ka gani da me yasa kowace kabila da zanen ta a ƙasa. To da rashin zaman lafiya yankin nan, a Hausawan ma za ka samu na kowane yanki da nasu zanen, Kanawa da nasu, wane ne da nasu, wane ne da nasu. Saboda rigingimun da ake yi a wannan lokacin kafin jihadin ɗan Fodiyo, yi maka zane a fuska shi kaɗai zai sa an ma an yi rigima an ɗauke ka, ko shekara nawa ne an tafi da kai cikin wata ƙabila, in an zo za a gane cewa wannan asalin ɗan ƙabila kaza ne. Amma yanzu dan Allah yanzu da wata al'umma da wata al'umma ne ka sani a nan yankin yanzu ake gane ka saboda zanen fuskar ta? Saboda ni'imar da Allah ya yi, waɗannan abubuwan an daina. Da a waye gari al'ummar musulmi tana rigima tsakanin da rigimar da zai a ɗauki makami. Da wannan ba ƙaramin azaba ba ne. Shi yasa Allah ya faɗe ta a matsayin wasu ni'matallahi alaikum idan kuntum a'da. Ku tuna ni'imar da Allah ya da ku mutum juna ne, sai Allah ya haɗa ni'imar kan sai kuka zo kuka zama ɗan uwan juna. To a lokacin da muke ɗan uwan juna a tashi ana rigima, wannan ba ƙaramin azaba ba ne, ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ya kiyaye mu daga wannan. Sannan ya ce musu kuna gaɓar rami, abin da ya rage a fada wuta. Fa an qadakum minha, sai Allah ya tsamo ku da hana ku fadawa wuta saboda aiko manzon Allah. Allah sai ya ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Sai Allah ya ce wa takum minkum ummatu, dole a cikin ku a samu wata jama'a da ya takuna ila alkhairi, za su kira a yi alkhairi, sannan wa ya'muruna bil ma'ruf, su hana, su yi umarni a yi abu mai kyau, su hana ɓanna. Allah ba cikin sarki yake ulaika humul muflihun. To yanzu wannan shi ne abin da muke wanda muka tashi muka damfari matsalar nan. In banda yanzu jiya, shekaran jiya, cikin satin nan wani ya zo gidana, ko da ya zo ya samu da mutane. Ran da ya zo kuɗin haya ya ce su zai biya. Na ɗauki namban waya ta tafi na bashi. Duk mutumin da ya san group ɗin da nake da shi, akwai lokutan da in dai waya ta na kusa za ka samu kusan duk minti sai ka samu abu wanda zai kira. Shi bai kira ba, ko ya kira ban gani ba, tunda ba namban wayarsa nake da shi. Amma na ko ya zo wanda maganan kuɗin haya, sai na ce ga namban waya ta yi, turo min sako, shine wane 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 ya kira ban gani ba.
Ya turo sako, bai da tabbas saƙon ya shigo ko bai shigo, amma ka kawai ce ya rubutu yake cewa yanzu yaudarar ma hadda malamai. Sai da wai yadda ka san fa kayan shi ya bani, ya zo karɓa, ya fa zo ne fa matsalar haya, kuma ya taɓa samun matsala da matarsa ba. Na zo na gyara matsalar, auren ya ci gaba. Daga sanda suka samu matsala ta farko zuwa yanzu da na gyara auren, ina ganin suna ƴaƴa biyar zuwa shida. Yanzu ya zo da matsalar, yana so in cika mai kuɗin hayan, kuma kuɗin hayan nan ba fa 5,000 ba, 10,000. Abin da yake nema ciko ya kai wajen 70,000. In cika ba saƙon da ya turo so ɗaya ya turo, kuma ban gani ba, amma ya zo yana cewa wai yanzu yau da haka malamai. Saboda haka yanzu ni mai yaudari ne na ya kore shi. To yanzu dan Allah, irin wannan al'ummar, in ba dan Allah za ka yi abu ba, ya za ka eh ya za ka yi? To yana daga cikin matsalar da muke fama da ita. Mu ɗabi'ar mu, sanda duk hango wa mutane matsala kace gata, ba sa yadda matsala ce sai sun shiga cikinta, sun ji ta a jikinsu tukunna, sannan lokacin su matsala. Shi yasa yanzu duk wani ɗan siyasa yanzu a arewa da zai zo yana magana wai Allah ya kai su 2027, wai za a ci arewa. Wallahi in dai bai cikin wanda muka tsaya ɓangaren, in dai bai cikin wanda muka tsaya a wancan ɓangaren a wacce shekara, yanzu shekara ta 2023, kusan arewa nan kafin da muka za su dan abin da muke ganin za a shiga ciki a shiga. Amma sanda muka tashi muke cewa kar a yi haka, mutane su zagi masallaci kuɗi karbo daga ɓangaren waje. To yanzu ai haƙuri za ku yi kawai a ƙara sa ita kwatun nan, tunda mun ce kar a yi aka yi, to wallahi haƙuri a ƙara sa kawai, shi kenan kawai. Amma mun ba wanda zai zo yanzu ya dawo bayan wancan karan, mun san kana cikin wanda wasu suka tsaya wancan ɓangaren, yanzu buƙatar ka ce bata biya ba, ka dawo kuma kake maganar arewa, sannan kuma dawo. Ai haƙuri a ƙara sa ita kwatun nan. Yawa wahala ba za ta kashe lamba ne ba, sai dai ta takure mai fata. Wannan shi wanda aka haƙura a ƙara sa ita kwatun. To yanzu haka muka ɗauko maganar tsaron, sanda muka ɗauko maganar tsaron nan muke kira mana cewa a zo a yi sulhu. Babu irin zagin da ba a yi mana, cewa ake mu ma 'yan ta'adda ne, haka ake faɗa mana. Amma yanzu, for example, ko ba komai dole ka jinjina wa mai girman gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da ya zo bai cika magana akan abin da ya shafi harkar tsaro bai ja bakin sai. Kuma tsakaninka da Allah, in za ka faɗa gaskiya, da matakan da ya ɗauka a yanzu, area da take ita ce mafi haɗarin area, Birnin Gwari, yanzu ta koma a harkar bincike na security 0% ne a harkar kidnapping. Iya kwafin da muka je suke faɗa mana kafin mu fara wannan engagement. A da kullum in gari ya waye, a emergency sai ka an kama mutum 10, 15, 20 tsakanin civil defense da land army da waye da waɗanda aka musu ambush a hanyar nan. Amma yanzu ko malaria ko wani abu, tsakanin da Allah an samu solution ko ba a samu ba? Amma wasu suna nan saboda ba su suke yaƙi yan yaƙi. Yanzu shekaran jiya ana magana da jirgi ya sake kai hari a Zamfara. Ba ka ke magana ba? Garin ya kai ɗauki ga 'yan sa kai, ya sake sakin wuta, ya kashe 'yan sa kai mutum 20. An dawo, sojojin da suke aiki mala'iku ne, annabawa ne? To in dai za su yi aiki, dole sai an samu kuskure. To ce wanda muka yi a kauce da wannan, daga sanda muke wannan magana da har-haren da aka samu da sunan gyara aka samu matsaloli, da an kauce mai da ba samu waɗannan matsaloli, da ba samu ba. Saboda haka kulasar abin da wannan hudubar ta kunsa, ‘yan uwa, wannan shi ne matsalar da yankin nan yake fuskanta. Duk wani wanda yake da gudunmawa da zai bayar, ko kalma ce za ka rubuta a Facebook, ko za ka iya yin bidiyo kai la, ko za ka iya yin kaza, dan Allah ka tashi ka ba da gudunmawa don wannan bala'in da ke tunkarin yankin nan, mu ga ya za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana. Wannan shi ne fatan da muke.
Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa mu gama da duniya ainihin wato lafiya, ya sa mu wanke ainihin wato lafiya. Alhamdulillahi al-qa'il wa qawluhu al-haq. Wa min ayatihi khalqu as-samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil-alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu wa khaliluhu wa aminuhu ala wahyihi ومبلغ الناس شرعه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. القائل وقوله الحق، القائل وقوله هدى ورشاد: لينتهين أقوام يفتخرون بآبائهم الذين ماتوا إنما هم عنهم أو ليكونن أهون على الله من الجعد الذي يلحق القراءة عنه. إن الله أذهب عنكم قبية الجاهلية وفكرها بالأمة، إنما هو مؤمن تقي وفاجر شقي. الناس كلهم بنو آدم، وآدم خلق من تراب. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وثبت الحديث عن أبي نضرة: حدثني من سمع خطبة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في وقت أيام التشريق، فقال: يا أيها الناس، ألا إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، لا فضل لعربي على أجمي ولا لأجمي على عربي، ولا أحمر على أسود ولا أسود على أحمر إلا بتقوى الله. أبلغت؟ قالوا: بلغ رسول الله. ثم قال: أي يوم هذا؟ قالوا: يوم حرم. ثم قال: أي شهر هذا؟ قالوا: شهر حرم. قال ثم قال: أي بلد هذا؟ قالوا: بلد حرم. قال: وإن الله قد حرم بينكم دماءكم وأموالكم. قال: ولا أدري. قال: أو أعراضكم أولا كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. أبلغت؟ قالوا: بلغ رسول الله. قال: ليبلغ الشاهد الغائب. وفي رواية عن ابن عمر أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين المجاهدين في كل مكان. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين واحفظنا واحفظ عدنا من كل سوء ومكروه، وجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وألف بين قلوبنا وأصلح فساد ذات بيننا واجعلنا من الراشدين. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، والحمد لله رب العالمين.